A je a ringa gwaji. Ni mai maganin gargajiya ne, amma na yadda da hanyar ilimi na zamani, domin hanyar da nake amfani da ita hasali in ka zo ka same ni a clinic ɗina na gargajiya, akwai gwaje-gwajen ma da ina yi, domin kuma na je na nemi ilimi a wannan ɓangaren. So wannan yasa akwai ka ga mutum, za ka ga mutum ya rame, yana ciwo, zazzaɓi baya sauka ko da yaushe 24 hours. Da ya sha magani, da maganin ya gama, zazzaɓin zai dawo, zazzaɓi mai naci, mutum ya dinga rama. Mutum ya dinga mafarkai ana biyo shi ko ga su nan za a kashe shi, ya dinga irin wannan mafarkan, a je a ta ɗaɗɗaka maganin mayu ne ana kaza. To ba mayu ba ne, ka je ka yi gwajin HIV. Alamun HIV in ta yi worse, ta yi chronic, tana sa mugayen mafarkai, tana taɓa ƙwaƙwalwa, tana sa kai ya ƙwaƙwalwa ta ɗau zafi, ka dinga gani ana biyo ka. Duka yana daga cikin wannan alamun ciwon idan har mun bari ba mu je mun tantance ba domin a ɗau mataki. Muddin viral load ɗin ya yi yawa a cikin jikinka, garkuwar CD4 ɗinka ta yi ƙasa, duk baka je ka yi wannan gwajin ba, hajiya, ki je ki gwaji, kar ki ji tsoron komai. Idan kuma aka tabbatar miki da wannan ciwon, ki sa a ranki Allah ya jarabe ki kuma zai baki mafita. Idan kina aikata fasadi ne, ki tubar wa Allah, ki koma gare shi. Wannan shine shawarar da nake ba masu HIV sabin kamuwa wanda ba su san suna da ita. Akwai wasu har su mutu ba za su sani ba. Wasu kuma saboda garkuwar jikinsu na da ƙarfi, HIV ba za ta yi wani tasiri ba har su bar duniya ba za a sani ba. Jama'a, a ci gaba da bibiyan mu, ga namban mu a profile masu buƙatan ƙarin bayani ko kuma magunguna da kamfanin mu ke producing. Muna buga magunguna kuma duk inda kuke a faɗin duniya ba inda ba za mu iya aika muku magani. A ci gaba da bibiyan mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.